Suka faɗa haka ne da TV da rediyo da talabijin da kalle-kallen duniya. In ka gama kallon wata ranka bar karatu, ka gama kallon kaf, ka faɗi result me ka samu. Ka faɗi result ɗin abin da ka samu. Me ka samu a wannan awoyin da ka ɗauki Qur'ani, ko ba karantawa kai ba, kai karatun su malam gani illa ma malakan wa kana gani, ai ba sai a ce yafi ba ma, yafi ne, yafi. Duk abin da maluman nan suka wuce suka ce bai da kyan nan, bai da kyau. Yanzu da suka ce kada a haɗa maza da mata, muka ce su jahili ne. Muna izala. Ka je karatun boko, ɗanka ya kai shekara 25, ita ‘yar ta kai 20, wai abokiyarsa ce suke tafiya, kuma za ta shigo cikin gida da shi ta ce class ɗinmu ɗaya. To wannan kana ga daidai ne? Ka ɗauka ma ba wani barna tsakaninsu, shin daidai ne a ce an kawo akuya aka ɗauro kura aka haɗa su wuri ɗaya, ce su kwana wuri ɗaya da kura? To abinda Allah ya faɗa bai tashi, bai tashi, ya tashi ne ba zai tashi ba. Sai dai ku yi son zuciyarku kawai ku ce an waye. To sauran tambaye ka, bature ne zai wayar da kai? Maƙiyinka ne fa. Mallakan Najeriya sai da suka kashe kakanninmu kaf, suka kashe maluman Qur'ani, suka mai da 'ya'yanmu da iyayenmu bayi, suka yi mulkin da suke so. Sun san mun zama su, shikenan sai suka tafi suka bar mu. Har ma zaka ji mutum ya ce kamar ka baka jin turanci, to ban ji sai me kuma sha sha sha, baka ce masa baka san Qur'ani ba, ga abin da za ta tambaye ka duniya da lahira. An tambaye sai aka Rabiu, Allah ji kanshi mutumina, aka ce gashi kana da kuɗi baka jin turanci, sai ya daga naira ya ce ga turanci, ya ce duk inda na je duniya za a samu mai aiki da wannan. Ko kana musu? Yanzu malam gali a ce ya zamo maloniya na gaske, kamar da ya zama maloniyan Qur'ani, ba turanci ba larabci, yana sauka maka za a samu masu tafireta sun fi 10. Eh, suna ba shi a garan ka da abin da ya ce, garan ka da abin da ya ce, garan ka da abin ce. Amma to in ya je lahira bai da Qur'ani, akwai mai jin masa Qur'ani? Ai tun da bai jin turanci bai waye ba, bai waye ba. Wayayye shine wanda ya san Qur'ani, wanda ya san duniya da lahira. Abin da ya sa muka ce ƴaƴanmu su yi turanci, su yi larabci, su yi ma kowane yare, idan aka yi karo da gambuwa sai a ce to kai turance shi. Nan ba wani gwamnan abin nan, gwamnan Enugu ko garinku, an cuci dan uwansa. Duk in ya zo nan yana so ga manyan 'yan siyasan nan, musulmai suke ƙwace kuɗin su hana su ganin manyan 'yan siyasa musulmai. Sai ya tafi Ibbi, sai ya samu wan mai shinkafa, yana gaya mishi, na ce ku musulmai ba ku da kirki, na nemi ganin baban gida, na nemi ganin wane ne, na kashe kuɗi sama da miliyan 5, wallahi ba a ban gansu ba ko a bani kuɗi na ba. Sai wan mai shinkafa sunansa Abdulsalam ya ce to ne zan kai ka wurin wanda zai kai ka. Sai Abdulsalam ya taso daga Ibbi ya zo wuri na, ya ce kaji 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 kaji. Na ce ka ce zo, in zai zo kuma kada ya zo Kaduna, mu haɗu da shi a Amina. Muna.